Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 19 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu saurare, Zulaiha Abubakar ke fata kun yi ni lafiya cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji Ukraine ta kai wa yankunan Rasha mummunan hari irinsa na farko tun bayan mamayar Rasha. Kwamandan sojan Ukraine na ƙasa ya mika takardar ajiye aiki bayan harin da Rasha ta kai cibiyar horar da sojoji da makami mai linzami. An gudanar da zanga-zanga a ƙofar ofishin 'yan sanda a Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya, sakamakon kama masaniyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Rose Njeri. A jamhuriyar Nijar kuwa, shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya sake zargin Najeriya da Benin haɗa da wasu ƙasashen, wato wajen haɗa kai da Faransa da Amurka da wasu ƙasashen Afirka ta Yamma wajen samar da makamai da kuɗaɗe ga ƙungiyoyin 'yan bindiga domin tayar da zaune tsaye a Nijar da nufin kifar da gwamnatinsa.
Kashedin da mun kai ba su ɗauke shi ba. 25 na wata na January an yi taro Abuja, 'yan ta'adda helicopter huɗu sun ka je sun ka ɗauko su sun ka kasu wajen taron Abuja.
To muna tafa da ƙarin bayani, akwai kuma filin taɓa kiɗi taɓa karatu bayan kun saurari labarin duniya. Ukraine ta kai wa yankunan Rasha mummunan hari irinsa na farko tun bayan mamayar Rasha. An yi amfani da jirage marasa matuƙa wajen kai wa bama-baman da Rasha ta jibge a filin jirgin sama a kudancin Siberia hari, tare da wasu da aka ajiye a kusa da birnin Moscow. Ukraine ta ce jiragen yaƙi 41 ta tarwatsa. Wani jami'in hukumar leƙen asirin Ukraine ya ce an shigar da jirage marasa matuƙan cikin Rasha a wata motar dako, sannan aka binne su a cikin rumfuna, daga bisani kuma aka buɗe rufin rumfunan daga nesa, yadda jirage marasa matuƙan suka samu damar fita su tashi sama. Sun kuma ƙara da cewa sama da watanni wato 18 aka ɗauka ana shirin harin mai suna Spider Web, wanda shugaba Zelensky ya jagoranta. Moscow, wadda ta tabbatar da faruwar hare-haren, ta ce biyu ne kawai suka yi nasara. Kwamandan sojojin Ukraine na ƙasa ya mika takardar ajiye aiki bayan harin da Rasha ta kai cibiyar horar da sojoji da makami mai linzami ya kashe jami'ai 12 yayin da 16 suka jikkata. Janar Mykhailo Drapatyi ya ce matasan sojoji da dama na cikin ɗakunansu lokacin da aka kai harin a wajen birnin Dnipro. Kwamandan ya jagoranci dakarun sojojin tsawon watanni 6. Jami'an lafiya a Gaza sun ce sun karɓi mutanen da suka jikkata da dama da asubar wannan rana, a daidai lokacin da aka samu wasu rahotanni masu karo da juna a wani lamari da ya faru a kusa da cibiyar raba kayan agaji da wata ƙungiyar da Amurka ke goyon baya ke jagoranta. Majiyar Falasɗinawa ta ce akalla mutane 31 ne suka mutu, yayin da sama da 150 suka samu muggan raunuka sakamakon wutar Isra'ila a Rafa. Dakarun Isra'ila sun ce yanzu bincikensu ya gano ba su harbi Falasɗinawan da ke kusa da harabar rabon kayan agajin ba. Duk da cewar a baya sun ce ba su da tabbacin adadin mutanen da suka jikkata sakamakon harbi. Shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Philippe Lazzarini, ya bayyana cewar cibiyoyin raba kayan agaji sun koma tarkon kashe mutane. Labaran duniya kuke sauraro daga sashen Hausa na BBC. Ministocin harkokin wajen ƙasashen Larabawa sun bayyana rashin jin daɗin su ga gwamnatin Isra'ila dangane da rashin amincewa ƙungiyar ta ziyarci yankin da aka mamaye a gabar yamma da kogin Jordan domin tattaunawa da shugaban Falasɗinawa. A wani taron manema labarai, ministan harkokin wajen Saudiya Yarima Faisal bin Farhan Al Saud ya ce wato matakin da Isra'ila ta ɗauka kamar watsi ne da tayin zaman lafiya. Cikin wata sanarwar haɗin gwiwa, ƙasashen Masar da Qatar sun ce za su ninka ƙoƙarinsu don a cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Shugaban ƙungiyar ƙasashen Larabawa da ministoci huɗu sun gana da shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas ta kafar Zoom a intanet.
An gudanar da zanga-zanga a ƙofar ofishin 'yan sanda a Nairobi, babban birnin ƙasar Kenya, sakamakon kama masaniyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Rose Njeri. An tsare ta a ranar Juma'a bayan ta ƙirƙiri wata manhaja a intanet domin taimakawa mutane su bayyana ra'ayinsu game da dokar gwamnati mai cike da cece-kuce. Wasu 'yan fafutuka sun yi dandazo don neman a sake ta, inda suka ƙara da cewa Shugaba William Ruto ya fito da sabon tsarin murƙushe masu sukarsa. Masu adawa sun ce sabuwar dokar kuɗin za ta haifar da tsadar rayuwa. To amma gwamnati ta ce akwai buƙatar ta toshe kafofin da ake asarar haraji. Takaicin shirin ƙarin haraji ne ya haifar da mummunar zanga-zanga a Kenya bara, har akalla mutane 50 suka mutu yayin da aka sace da dama. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.